Kyawun ayyukanmu, ko muna roƙonka Allah ka sa mu ci da shi ranar gamuwa da kai. Kuma kamar yadda mai gabatar ya faɗa, yau Alhamis 29 ne ga watan Zulqa'ada. Idan an ga wata ɗazu-ɗazun nan, to ya zama daren 1 ga watan Zulhijja kenan. Idan kuma ba a gani ba, zai zama na gobe 30, sai ya zama jibi 1 ga wata. Kuma abin da aka ce dama an yi magana a kai shine ashru Zulhijja, wato falon wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. To in an ga wata ɗin ɗazu, to already mun riga mun shiga kawai in an gani. Idan kuma ba a gani ɗin ba, to gobe dai za a shige shi kenan, ko jibi zai zama za a tashi da shi kenan. Allah ka shigar da mu wannan kwanaki cikin ƙaruwan imani da ƙaruwan lafiya da ƙaruwan arziki da kuma kyakkyawan hali. Allah ka hore mana ayyuka masu daraja da za su daraja mu aurenka duniya da lahira. Kuma Allah muna roƙonka wannan kwanaki duk abin da za ka raba na alkhairai, na falaloli, na gafara, na rahamomi, na kyaututtuka, Allah ka sa da ni da duk wanda ke gabanka na muna cikin masu rabo a ciki bisa cika da batsewa, ya hayyu ya qayyum. Kuma duk abin za ka karkatar ma bayanka a wannan kwanaki na mummunan abu ko sharri ko bala'i ko fitina ko ciwo ko zunubi, Allah muna roƙonka ka sa shi ma muna da rabo mai girma a ciki, ya rabbal alamin. Kamar yadda shi Malam Safariya ya faɗa, ni na zaɓi ya zama in za a yi magana ɗauko abin da wani malami ya rubuta kawai sai mai magana a kai, saboda ba abin da zai gyara mutanen ƙarshe sai abin da ya gyara mutanen farko. Sannan a wata aya Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi, sai ce fa qad ihtadaw. Idan su 'yan ƙarshe suka koma suna imani irin naku, to sun shirya. Wato 'yan ƙarshe idan suka ce za su bi wani layi daban su bar yanda 'yan farko suka bi, to ba za a taɓa kaiwa ga gaci ba, sai dai a bi su. In an bi su, to an shirya, an kuma tsira kenan. Allah ka biyar da mu hanyar magabatanmu na ƙwarai. Kuma muna roƙonka a suran da muka karanta yanzu a magariba raka'an farko, ka gaya mana ka cewa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah muna roƙonka, ya ce akwai wasu 'yan ƙarshen zamani idan an je lahira zai haɗa su da 'yan farkon zamani. Yawa a shigar da ɗan ƙarshen zamani ya haɗe yana tare da 'yan farko, falala ne daga wajen Allah, yana bayarwa ga wanda ya ga dama. Allah ya sa da ni da ko muna cikinsu. To shi yasa kawai gara mu ɗauko abin da magabatanmu suka rubuta mu karanta, domin abin da ya shirya da su shine zai iya shiryar da mu, ba dai mu bi wani hanya daban ba. Allah ka yafe mana. Kuma masu gabatar da suke cewa gwani, ta nan za ku gane ba gwanin ba ne. Inda gwani ne ba sai ta magana ba kawai ba tare da dubawa ba. Allah ka yafe mana. Wannan kalma da ake faɗe, Allah kar ka kama mu da shi don ana faɗe game da mu. Kuma Allah ka sa mu wuce inda ake tunaninmu na alkhairi. Kuma Allah ka gafarta mana abin da mutane ba su sani ba game da mu na sharri, ya hayyu ya qayyum. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ji Uthaymin mai littafin wanda ya rubuta wannan a Uthaymin, kun ga babban malami ne, lil allamati Sheikh al Uthaymin rahimahullah, ga ya a can sama. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillahi rabbil alamin. Jinjina ya tabbata ga Allah ubangijin kowa da komi. Wassalatu, tsiran Allah, wassalamu da aminci Allah ya tabbata ala sayyidil mursalin, akan shugaban manzanni, shine mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ba'd, ya ce bayan haka, fa inna min fadlillahi wa minnatihi, yana daga cikin falalan Allah da kyauta gwaggwaba, an ja'al li ibadihi salihin, ya sanya ma bayinsa na gargaru mawasim, ya sanya musu wasu seasons, wasu lokuta, yastakthiruna fiha min al'amali salih, wanda ake yin su ƙaru da ayyukan alkhairai a cikin su. Wa min hadhihi almawasim, daga cikin wannan zanguna na rayuwa akwai ashru dhilhijja, su ne 10 na dhilhijja, wato 10 na watan dhilhijja. Dhilhijja ai ba sunan wata ba ne? Sunan wata ne Dhulhijja, ba kamar shine ma watan ƙarshe a shekarar musulunci ko? Yawa, watan farko shine Muharram, na ƙarshe kuma shine Dhulhijja. Kuma shi Dhulhijja ne yana cikin ashhurul hurum masu daraja nan da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, min ha me ya ce arba'atun hurumun, daga cikin watanni Guda 12 na shekarar musulunci, akwai guda huɗu masu girman daraja. To wannan Zulhijja yana ciki. Waqad warada fi fadliha adillatu min alkitabi was sunna, dalilai a cikin littafin Allah Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo da bayanin falalan wannan kwanakin guda 10. Qala ta'ala, na ɗaya Allah ya ce wal fajr, Allah ce ina rantsuwa da alfijir in ji Allah, wa layalin ashir, kuma ya ce ina rantsuwa da darare guda 10. Alfajr aya ta 1 da ta 2. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir da ya zo sai ce almuradu biha ashr dhil hijja wa layalin ashr, da Allah ce da darare guda 10 ana nufin 10 na dhil hijja ne, kama qala Ibn Abbas, kama yadda Ibn Abbas ya faɗa, wa Ibn Zubair, Ibn Zubair, wa Mujahid da Mujahid ibn Jabr, wa gairuhum da waninsu. Wa rawahu al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ma ya rawaito cewa wa layalin ashr ana nufin ashr dhil hijja ne. Ga hadisin Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu ma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki wanda aiki mai kyau Allah na son aikin kuma yana karɓa nan da nan, yana kuma ninninka lada fiye da aikin da aka yi shi a wannan kwanaki guda 10. To da ka yanzu wannan hadisi yana gaya maka in ka san akwai wasu ayyuka na gargaru da ka bar su kai ƙura tare da kai, to ka kakkaɓo, ka kakkaɓe ƙura, ka ɗauko ka fara yi. Ko da irin kamar nafila ne bayan magariban nan, ka gane, kaga yanzu nafilan da zaka yi a yanzu ɗin nan na bayan magariba ya fi nafilan da ka yi na jiya na bayan magariban jiya. Saboda ai wannan yana cikin ashir Zulhijja. Wannan zaman da muka yi ya bambanta da na jiya, saboda wannan yana cikin ashir Zulhijja. Da muka haɗa ido da kai kai murmushin nan, to wannan murmushin naka ya fi na jiya. Allahu akbar, Allahu wannan da saboda ya kama ka faɗa ya fi na jiya. Allahu akbar. Saboda mene? Shi ashir Zulhijja ba kwanakin da Allah yake son aiki kuma ya karɓa kuma ya biya kama a wannan kwanakin, in ji mai gidanmu ga yana ce min hadhihi al-ayyam al-ashr. Sai sahabbai suka ce wal jihadu fi sabilillah, har jihadi a hanyar Allah bai kai aikin da aka yi shi a wannan kwanakin ba? Qal, annabi sai ce wal jihadu fi sabilillah, har jihadi a hanyar Allah bai kai aikin da aka yi shi a wannan kwanakin ba. Allahu akbar. Yawa, Allah ka yafe mana. Yace har jihadi a hanyar Allah illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsi, ya fita da ransa, shi kanshi kenan, wa mali da dukiyan shi duk aka fita da shi da dukiyan shi duk an fita, falam yarje min zalika bi shay, sannan ba abin da ya dawo, shi ya tafi, dukiya sun tsiyaye. To wannan ne kawai zai iya kwatanta wanda ya wani aiki mai kyau a wannan kwanakin. Rigiji gabji, ka san aiki a wannan kwanakin kam tunda da ya kara da jihadi a hanyar Allah, kai ka san kam aiki a wannan kwanakin ba ƙaramin so ake so ba. Saboda haka ya kamaci kowa ya makan shi karatun ta natsu, ya duba wannan kwanakin. Dama an ce mina arbatun hurum, watanni ne masu girman daraja. To cikin kwanaki masu watanni masu girman daraja, to kuma ga wasu kwanakin da sun fi sauran kwanakin da ke cikin wannan watannin da kuma sauran kwanaki na shekara gabaki ɗaya. Ga wata aya kuma ya ce Allah ya faɗa a cikin suratul Hajj aya ta 27, Allah ya ce wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat. Allah ya ce na sanya musu su yi aikin hajji saboda su je su shaida abubuwan amfanoninsu da alamomin addinansu. Duk wanda ya je Maka zai ga alama addinin musulunci, ashe da gaske ne, ba labari ba ne, ba wai ba ne, ba inke ba ne. Da ka je Maka sai ga la ilaha illallah, kana zuwa Madina sai ga Muhammadun Rasulullah. Ko ba ku lura ba? Allah ka yafe mana. A wanda suka je sun lura, wanda ba su je ba Allah ya kai su, wanda suka je Allah ya koma da su. Allah ya sa zuwan da kuka yi karɓaɓɓe ne. To Allah ya ce na sanya muku aikin haji ne saboda ku shaida abubuwan amfani, ku ga alamomin addinin ku, in ji Allah. Za ga la ilaha illa fi'lan a Makka. Ga wata yana la ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya karɓi duk aikin hajjin da wani daga cikinmu nan ya yi a rayuwarmu na baya, ya rabbal alamin, kuma ka maimaita mana. Duk wanda bai yi ba, Allah ina roƙon mishi kai albarkacin haɗuwar nan, Allah ka sa zai je. Kar ku damu da yawan kuɗin, kawai addu'a nan kawai gare ka ta cewa amin kawai. Yanda Allah zai kai ka, ai ba san yanda za a yi ba, Allah shi ya san yanda za a yi. Allah ka yafe mana. To Allah ce yana so ne a shaida waɗannan abubuwa. Yanzu kaman wannan ɗakin, in ka kalli ɗakin ai za a gane kawai Allah, kawai akwai Allah, kuma Allah ɗaya ne. Tunda ya ce dama za a ga alamomin addinin Allah. To wannan ɗakin duk duniya ba ɗakin da ya kai shi daɗewa, shine Baitul Atiq. Ko wal yatawafu bil baiti mene atiq, in ji Allah ce daɗaɗɗen ɗaki, ba ɗakin da ya kai shi daɗewa a duniya. To ga nan shine inda addinin ka yake, asalin addinin ka. Kaga ya zama da gaske. Wani zai ce maka zai ƙaryata maka addini, ƙarya shi. In kuma mu'jiza ne ko kuma alama, ga irin su ruwan Zamzam, shi ma ba masallacin ne ba, rijiya ɗaya duk duniya kuma haɗun mata, haɗuwan sai an ƙarar da ita, wani har wanka yana yi da shi, banda alola, banda sha da tatil, banda shashafa da wanwankewa da shashafa da kuma ɗiba a yi guzuri. Amma duk da kawai ta harare mutane sai ce ba zan ƙare ba. Ko kula da ita ba, ai ko rijiyar Zamzam ya sai kawai gane kai wallahi addinin da ke maganan nan ruwan nan daidai ne. Ya kamata a ce an ƙara da shi malam. Duniya su haɗu mata wajen mutane miliyan 6 a lokaci dai, kuma kuna ta ɗiba ɗiban ƙararwa, kawai tarare ku ce ba zan ƙare ba. Yanda pressure ɗin da yake zuwa ta famfon, aka ka san akwai wani kun fa kun a ciki. Ko kana ganin ordinary pump, abin da yake pumping ne shine yake sa wannan pressure? A akwai magana a ciki. Allah ka yafe mana. Ya ce su ambaci Allah, kuma Allah ce ina so ne ku ambace ni, wa yadhkuru smallah, su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a wannan kwanakin ma'lumat. Sai ya ce Ibn Abbas ya ce ayyamul ashr su ne kwanakin nan guda 10. Dan Allah ku lura da wannan ayan. Allah ana ambatan shi yaushe ne? Yaushe ake ambatan Allah? Ku ce ko da yaushe. To nan kuma gashi ya ce ambace shi a kwanaki sanannu. Ashe ambatan da za a kwanaki na zamannu, wato zanga-zanga kenan. Ambatan zanga-zanga Allah yake so a yi a wannan, tunda ai yana so a ambace shi a sauran lokutan, to amma sai ce a ambace shi a kwanaki sanannu. To ambatan da ake ma Allah wannan kwanakin, malam, ba ƙaramin ambato ba. Ana so a yi a tsumburke da ambatan Allah, ba ji ba gani. Allah ka yafe mana. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wancan hadisi na sama Ibn Abbas, wannan Ibn Umar ya ce manzo sai ya ce ma min ayyam, babu wasu kwanaki a'zamu inda Allah, wanda suka fi girma a wurin Allah subhana, wala ahabba ilaihi, kuma ya fi soyuwa gare shi, al'amalu, aiki, fihin, ayi a cikinsu, min hadhihi al-ayyam al-ashr, fiye da wannan kwanaki guda 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Annabi ya ce saboda haka a wannan kwanakin ku yawaita tahlil, Allah la ilaha illallah, wat-takbir shine Allahu akbar, wat-tahmid kuma shine alhamdulillah. Rawahu Ahmad. Dalilin da ke ƙara nuna darajar wannan kwanaki na biyar, wa kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah, kaga tabi, rahimahullah, wa huwa alladhi rawa hadith Ibn Abbas as-sabiqa, shi rawaito hadisin na Ibn Abbas nan da ya gabata. Shi abin nan Sa'id ibn Jubair ya ce idza dakhalat al-ashru, idan goman nan na Dhulhijja suka shiga, ijtahada, shi Sa'id ibn Jubair yana yin ƙoƙari, yana dagewa, ko yana cewa Ibn Abbas ke dagewa, ko kuma shi kanshi ne ke dagewa, ijtihadan, dagewan da hatta ma ka da yuqdaru alai, ba za a iya misalta dagewan ba, yakan kura maleji, yakan kura maleji. In Sa'id ibn Jubair ne, tabi ne, in kuma Ibn Abbas ne, sahabi ne. To kaji akan yi ƙoƙarin da babu iya ma yanda za a kwatanta saboda yawa. Rawahu Darimi, Imam Darimi ya rawaito. Magana na shida, Ibn Hajar fil Fathi ya faɗa cikin Fathul Bari, wallazi yazhar, abin da yake bayyana, anna sabab fi imtiyazi ashr dhil hijja, abin da yasa wannan ashr dhil hijja ya zama Ya yi fice, ya keta dukkan sauran kwanaki na rayuwar shekara, limakan ijtima'i ummahatil ibadati fi, saboda manya-manyan ibadu ne suka tattaru a cikin wannan kwanakin guda 10, kuma ba su tattaru a kwanakin da ba wannan ba. Yau duk wani kwanaki da zaka ƙirga, ko biyar ko shida har ko 10 ko ma ya wuce 10, ba za ka samu kwanakin da ya tattara ibadoji manya-manya irin yadda wannan kwanaki guda 10 ya tattaro ba. In ba gane ibadojin ba, wahiya sala, akwai sallah wannan kwanakin. Da kansu Hausa sai su ce ma sallah mene, babba ko karama? Ka ji ko sallah, gaga akwai sallah, akwai sallah a wannan kwanakin. Wasiyam, akwai azumi a wannan kwanakin. Kai, cikin wannan kwanakin akwai ranar da in ka kuskura kai azumin wannan ranan, sai Allah ya gafarta maka zunubin shekara 2, kuma gafara irin na manzan Allah kuma ma. Yau ka san annabi ne Allah ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To idan akwai rana cikin wannan kwanakin nan guda 10, idan ka kuskura kai azumin wannan ranan, sai an gafarta maka ma taqaddama min dhanbika shekara 1 wa ma ta'akhkhara kuma shekara 1. Allahu akbar. Kawai azumin rana ɗaya baka kayi kama da mai gida manzo Allah sallallahu alaihi. Kai dai naka dai shekara ɗaya ɗaya ne, ka gane, kai naka ɗaya can ɗaya nan, ma ta gaddama shekaran kyawun ayyukan mu, ko muna roƙonka Allah ka sa mu ci da shi ranar gamuwa da kai. Kuma kamar yadda mai gabatar ya faɗa, yau Alhamis 29 ne ga watan Zulqa'ada. Idan an ga wata ɗazu-ɗazun nan, to ya zama daren 1 ga watan Zulhijja kenan. Idan kuma ba a gani ba, zai zama na gobe 30, sai ya zama jibi 1 ga wata. Kuma abin da aka ce dama an yi magana a kai shine ashru Zulhijja, wato fallan wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. To in an ga wata ɗin ɗazu, to already mun riga mun shiga kawai in an gani. Idan kuma ba a gani ɗin ba, to gobe dai za a shige shi kenan, ko jibi zai zama za a tashi da shi kenan. Allah ka shigar da mu wannan kwanaki cikin ƙaruwan imani da ƙaruwan lafiya da ƙaruwan arziki da kuma kyakkyawan hali. Allah ka hore mana ayyuka masu daraja da za su daraja mu a wurinka duniya da lahira. Kuma Allah muna roƙonka wannan kwanaki duk abin da za ka raba na alkhairai, na falaloli, na gafara, na rahamomi, na kyaututtuka, Allah ka sa da ni da duk wanda ke gabanka na muna cikin masu rabo a ciki bisa cika da batsewa, ya hayyu ya qayyum. Kuma duk abin za ka karkatar ma bayanka a wannan kwanaki na mummunan abu ko sharri ko bala'i ko fitina ko ciwo ko zunubi, Allah muna roƙonka ka sa shi ma muna da rabo mai girma a ciki, ya rabbal alamin. Kamar yadda shi Malam Safariya ya faɗa, ni na zaɓi ya zama in za a yi magana ɗauko abin da wani malami ya rubuta kawai sai mu magana a kai, saboda ba abin da zai gyara mutanen ƙarshe sai abin da ya gyara mutanen farko. Sannan a wata aya Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi, sai ce faqad ihtadaw. Idan su 'yan ƙarshe suka koma suna imani irin naku, to sun shirya. Wato 'yan ƙarshe idan suka ce za su bi wani layi daban su bar yanda 'yan farko suka bi, to ba za a taɓa kaiwa ga gaci ba, sai dai a bi su. In an bi su, to an shirya, an kuma tsira kenan. Allah ka biyar da mu hanyar magabatanmu na ƙwarai. Kuma muna roƙonka, a suran da muka karanta yanzu a magariba raka'an farko, ka gaya mana ka cewa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah muna roƙonka, ya ce akwai wasu 'yan ƙarshen zamani idan an je lahira zai haɗa su da 'yan farkon zamani. Yawa a shigar da ɗan ƙarshen zamani ya haɗe yana tare da 'yan farko, falala ne daga wajen Allah, yana bayarwa ga wanda ya ga dama. Allah ya sa da ni da ko muna cikin su. To shi yasa kawai gara mu ɗauko abin da magabatan mu suka rubuta mu karanta, domin abin da ya shirya da su shine zai iya shiryar da mu, ba dai mu bi wani hanya daban ba. Allah ka yafe mana. Kuma masu gabatar da suke cewa gwani, ta nan za ku gane ba gwanin ba ne. Inda gwani ne ba sai ta magana ba kawai ba tare da dubawa ba. Allah ka yafe mana. Wannan kalma da ake faɗe, Allah kar ka kama mu da shi don ana faɗe game da mu. Kuma Allah ka sa mu wuce inda ake tunaninmu na alkhairi. Kuma Allah ka gafarta mana abin da mutane ba su sani ba game da mu na sharri.
Ya hayyu ya qayyum. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ji Uthaymin mai littafin wanda ya rubuta wannan a Uthaymin, kun ga babban malami ne, lil allamati Sheikh al Uthaymin rahimahullah, ga ya a can sama. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillahi rabbil alamin, jinjina ya tabbata ga Allah ubangijin kowa da komi. Wassalatu, tsiran Allah, wassalamu, da aminci Allah ya tabbata ala sayyidil mursalin, akan shugaban manzanni, shine mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ba'd, ya ce bayan haka, fa inna min fadlillahi wa minnatihi, yana daga cikin falalan Allah da kyauta gwaggwaba, an ja'al li ibadihi salihin, ya sanya ma bayinsa na gargaru mawasim, ya sanya musu wasu seasons, wasu lokuta, yastakthiruna fiha min al'amali salih, wanda ake yin su ƙaru da ayyukan alkhairai a cikin su. Wa min hadhihi almawasim, daga cikin wannan zanguna na rayuwa akwai ashru dhilhijja, su ne 10 na dhilhijja, wato 10 na watan dhilhijja. Dhilhijja ai ba sunan wata ba ne? Sunan wata ne dhilhijja, ba kamar shine ma watan ƙarshe a shekarar musulunci ko? Yawa, watan farko shine Muharram, na ƙarshe kuma shine dhilhijja. Kuma shi dhilhijja ne yana cikin ashhurul hurum masu daraja nan da Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, min ha me ya ce arba'atun hurumun. Daga cikin watanni guda 12 na shekarar musulunci akwai guda huɗu masu girman daraja. To wannan zulhijja yana ciki. Waqad warada fi fadliha adillatu min alkitabi was sunna, dalilai a cikin littafin Allah Qur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo da bayanin falalan wannan kwanakin guda 10. Qala ta'ala, na ɗaya Allah ya ce wal fajr, Allah ce ina rantsuwa da alfijir in ji Allah, wa layalin ashir, kuma ya ce ina rantsuwa da darare guda 10. Alfajr aya ta 1 da ta 2. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir da ya zo sai ce almuradu biha ashru dhilhijja, wa layalin ashirin da Allah ce da darare guda 10 ana nufin 10 na dhilhijja ne, kama qala Ibn Abbas, kama yadda Ibn Abbas ya faɗa, wa Ibn Zubair, Ibn Zubair, wa Mujahid da Mujahid ibn Jabar, wa gairuhum da waninsu. Wa rawahu al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ma ya rawaito cewa wa layalin ashr ana nufin ashr dhilhijja ne. Ga hadisin Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu ma qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu wasu kwanaki wanda aiki mai kyau Allah na son aikin kuma yana karɓa nan da nan, yana kuma ninninka lada fiye da aikin da aka yi shi a wannan kwanaki guda 10. To da ka yanzu wannan hadisi yana gaya maka in ka san akwai wasu ayyuka na gargaru da ka bar su kai ƙura tare da kai, to ka kakkaɓo, ka kakkaɓe ƙura, ka ɗauko ka fara yi. Ko da irin kamar nafila ne bayan magariban nan, ka gane, kaga yanzu nafilan da zaka yi a yanzu ɗin nan na bayan magariba ya fi nafilan da ka yi na jiya na bayan magariban jiya. Saboda ai wannan yana cikin ashir zulhijja. Wannan zaman da muka yi ya bambanta da na jiya, saboda wannan yana cikin ashir zulhijja. Da muka haɗa ido da kai, kai murmushin nan, to wannan murmushin naka ya fi na jiya. Allahu akbar. Allahu wannan da saboda ya kama ka faɗa ya fi na jiya. Allahu akbar. Saboda mene? Shi ashir zulhijja ba kwanakin da Allah yake son aiki kuma ya karɓa kuma ya biya kama a wannan kwanakin, in ji mai gidanmu ga yana ce min hadhihi al-ayyam al-ashr. Sai sahabbai suka ce wal jihadu fi sabilillah, har jihadi a hanyar Allah bai kai aikin da aka yi shi a wannan kwanakin ba? Qal, annabi sai ce wal jihadu fi sabilillah, har jihadi a hanyar Allah bai kai aikin da aka yi shi a wannan kwanakin ba. Allahu akbar. Yawa, Allah ka yafe mana. Yace har jihadi a hanyar Allah illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsi, ya fita da ransa, shi kanshi kenan, wa mali, da dukiyan shi duk aka fita da shi da dukiyan shi duk an fita, falam yarje min zalika bi shay, sannan ba abin da ya dawo, shi ya tafi, dukiya sun tsiyaye. To wannan ne kawai zai iya kwatanta wanda ya wani aiki mai kyau a wannan kwanakin. Rigiji gabji, ka san aiki a wannan kwanakin kam tun da ya kara da jihadi a hanyar Allah, kai ka san kam aiki a wannan kwanakin ba ƙaramin so ake so ba. Saboda haka ya kamaci kowa ya makan shi Karatun ta natsu ya duba wannan kwanakin. Dama an ce mina arbatun hurum, watanni ne masu girman daraja. To cikin kwanaki masu watanni masu girman daraja, to kuma ga wasu kwanakin da sun fi sauran kwanakin da ke cikin wannan watannin da kuma sauran kwanaki na shekara gabaki ɗaya. Ga wata aya kuma ya ce Allah ya faɗa a cikin suratul Hajj aya ta 27, Allah ya ce wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat. Allah ya ce na sanya musu su yi aikin hajji saboda su je su shaida abubuwan amfanoninsu da alamomin addinansu. Duk wanda ya je Maka zai ga alama addinin musulunci, ashe da gaske ne, ba labari ba ne, ba wai ba ne, ba inke ba ne. Da ka je Maka sai ga la ilaha illallah, kana zuwa Madina sai ga Muhammadun Rasulullah. Ko ba ku lura ba? Allah ka yafe mana. A wanda suka je sun lura, wanda ba su je ba Allah ya kai su, wanda suka je Allah ya koma da su. Allah ya sa zuwan da kuka yi karɓaɓɓe ne. To Allah ya ce na sanya muku aikin haji ne saboda ku shaida abubuwan amfani, ku ga alamomin addinin ku, in ji Allah. Za ga la ilaha illa fi'lan a Makka. Ga wata yana la ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Allah ya karɓi duk aikin hajjin da wani daga cikinmu nan ya yi a rayuwarmu na baya, ya rabbal alamin, kuma ka maimaita mana. Duk wanda bai yi ba, Allah ina roƙon mishi kai albarkacin haɗuwar nan, Allah ka sa zai je. Kar ku damu da yawan kuɗin, kawai addu'a nan kawai gare ka ta cewa amin kawai. Yanda Allah zai kai ka, ai ba san yanda za a yi ba, Allah shi ya san yanda za a yi. Allah ka yafe mana. To Allah ce yana so ne a shaida waɗannan abubuwa. Yanzu kaman wannan ɗakin, in ka kalli ɗakin ai za a gane kawai Allah, kawai akwai Allah, kuma Allah ɗaya ne. Tunda ya ce dama za a ga alamomin addinin Allah. To wannan ɗakin duk duniya ba ɗakin da ya kai shi daɗewa, shine Baitul Atiq. Ko wal yatawafu bil baiti mene atiq, in ji Allah ce daɗaɗɗen ɗaki, ba ɗakin da ya kai shi daɗewa a duniya. To ga nan shine inda addinin ka yake, asalin addinin ka. Kaga ya zama da gaske. Wani zai ce maka zai ƙaryata maka addini, ƙarya shi. In kuma mu'jiza ne ko kuma alama, ga irin su ruwan Zamzam, shi ma ba masallacin ne ba, rijiya ɗaya duk duniya kuma haɗun mata haɗuwan sai an ƙarar da ita, wani har wanka yana yi da shi, banda alola, banda sha da tatil, banda shashafa da wanwankewa da shashafa da kuma ɗiba a yi guzuri. Amma duk da kawai ta harare mutane sai ce ba zan ƙare ba. Ko kula da ita ba, ai ko rijiyar Zamzam ya sai kawai gane kai wallahi addinin da ke maganan nan ruwan nan daidai ne. Ya kamata a ce an ƙara da shi malam. Duniya su haɗu mata wajen mutane miliyan 6 a lokaci dai, kuma kuna ta ɗiba ɗiban ƙararwa, kawai tarare ku ce ba zan ƙare ba. Yanda pressure ɗin da yake zuwa ta famfon aka ka san akwai wani kun fa kun a ciki. Ko kana ganin ordinary pump, abin da ke pumping ne shine yake sa wannan pressure? Ha, akwai magana a ciki. Allah ka yafe mana. Ya ce su ambaci Allah, kuma Allah ce ina so ne ku ambace ni, wa yadhkuru smallah, su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a wannan kwanakin ma'lumat. Sai ya ce Ibn Abbas ya ce ayyamul ashr su ne kwanakin nan guda 10. Dan Allah ku lura da wannan ayan. Allah ana ambatan shi yaushe ne? Yaushe ake ambatan Allah? Ku ce ko da yaushe. To nan kuma gashi ya ce ambace shi a kwanaki sanannu. Ashe ambatan da za a kwanaki na zamannu, wato zanga-zanga kenan. Ambatan zanga-zanga Allah yake so a yi a wannan, tunda ai yana so a ambace shi a sauran lokutan, to amma sai ce a ambace shi a kwanaki sanannu. To ambatan da ake ma Allah wannan kwanakin, malam, ba ƙaramin ambato ba. Ana so a yi a tsumburke da ambatan Allah, ba ji ba gani. Allah ka yafe mana. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wancan hadisi na sama Ibn Abbas, wannan Ibn Umar ya ce manzo sai ya ce ma min ayyam, babu wasu kwanaki a'zamu inda Allah, wanda suka fi girma a wurin Allah subhana, wala ahabba ilaihi, Kuma ya fi soyuwa gare shi al'amalu, aiki, fihinna, ayi a cikinsu, min hadhihi al-ayyam al-ashr, fiye da wannan kwanaki guda 10. Fa akthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Annabi ya ce saboda haka a wannan kwanakin ku yawaita tahlil, Allah, la ilaha illallah, wat-takbir shine Allahu akbar, wat-tahmid kuma shine alhamdulillah. Rawahu Ahmad. Dalilin da ke ƙara nuna darajar wannan kwanaki na biyar, wa kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah, kaga tabi, rahimahullah, wa huwa alladhi rawa hadith Ibn Abbas as-sabiqa, shi rawaito hadisin na Ibn Abbas nan da ya gabata. Shi abin nan Sa'id ibn Jubair ya ce idza dakhalat al-ashru, idan goman nan na Dhulhijja suka shiga, ijtahada, shi Sa'id ibn Jubair yana yin ƙoƙari, yana dagewa, ko yana cewa Ibn Abbas ke dagewa, ko kuma shi kanshi ne ke dagewa, ijtihadan, dagewan da hatta ma ka da yuqdaru alai, ba za a iya misalta dagewan ba, yakan kura maleji, yakan kura maleji. In Sa'id ibn Jubair ne, tabi ne, in kuma Ibn Abbas ne, sahabi ne. To kaji akan yi ƙoƙarin da babu iya ma yanda za a kwatanta saboda yawa. Rawahu Darimi, Imam Darimi ya rawaito. Magana na shida, Ibn Hajar fil Fathi ya faɗa cikin Fathul Bari, wallazi yazhar, abin da yake bayyana, anna sabab fi imtiyazi ashr dhil hijja, abin da yasa wannan ashr dhil hijja ya zama yayi fice, ya keta dukkan sauran kwanaki na rayuwar shekara, limakan ijtima'i ummahatil ibadati fi, saboda manya-manyan ibadu ne suka tattaru a cikin wannan kwanakin guda 10, kuma ba su tattaru a kwanakin da ba wannan ba. Yau duk wani kwanaki da zaka ƙirga, ko biyar ko shida har ko 10 ko ma ya wuce 10, ba za ka samu kwanakin da ya tattara ibadoji manya-manya irin yadda wannan kwanaki guda 10 ya tattaro ba. In ba gane ibadojin ba, wahiya sala, akwai sallah wannan kwanakin. Da kansu Hausa sai su ce ma sallah mene, babba ko karama? Ka ji ko sallah gaga akwai sallah, akwai sallah a wannan kwanakin. Wasiyam, akwai azumi a wannan kwanakin. Kai cikin wannan kwanakin akwai ranar da in ka kuskura kai azumin wannan ranar, sai Allah ya gafarta maka zunubin shekara 2, kuma gafara irin na manzan Allah kuma ma. Yau ka san annabi ne Allah ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. To idan akwai rana cikin wannan kwanakin nan guda 10, idan ka kuskura kai azumin wannan ranan, sai an gafarta maka ma taqaddama min dhanbika shekara 1 wa ma ta'akhkhara kuma shekara 1. Allahu akbar. Kawai azumin rana ɗaya baka kai kama da mai gida manzo Allah sallallahu alaihi. Kai dai naka dai shekara ɗaya ɗaya ne, ka gane, kai naka ɗaya can ɗaya nan. Ma taqaddama shekara ɗaya, ma ta'akhkhara shekara ɗaya. Shi ko mai gidan ma taqaddama sarmadan abadan wa ma ta'akhkhara sarmadan abadan. Allah ka yafe mana, Allah ka biyar da mu hanyar manzon ka sawo da kafa har ƙarshen rayuwar mu, ya zal jalali wal ikram. Yace wa hiya salah, akwai sallah a wannan kwanakin, wasiyan, akwai azumi, was sadaqa, akwai sadaka a wannan kwanakin. Domin duk wanda ya je aikin haji, in dai ba zai yi ifradi ba, akwai yanka, yana yanka, sunan yankan shi hadaya. Mu kuma nan idan da iko kana dahya, shi yana hadya, mu muna dahya a nan, ko ba haka nan? Kaga dai duka dai sadaka ne ana yanka, ba wai kawai ai ta ci ko a'a, mana ana yi ne saboda a ci kuma ai mene, ai sadaka da shi. Allah ka yafe mana. Wal hajji, uwa uba a wannan kwanakin ne aikin hajji yake. Uwa uba wannan kwanakin nan, kun gane, guda 10 a cikin su ne aikin hajji yake. Domin in dai hajji rukunin shi huɗu ne, to ka kalla ga kaman duka hudun ma a kwanakin nan ne duk suke faruwa. In dai harami ne a ciki kake yi, ko ba haka nan ba? In ka yi misali na umara, to ai idan za ka yi na hajji kuma ai ranar 8 ga wata ne, kaga dai ana nan, ko ba haka nan ba? Tawafi kuma, tawaful ifada ranar 10, sa'ayi ranar 10, tsayuwan Arfa 9, kaga dai duka gabaki ɗaya ba su ne rukunan guda huɗu ba? Allah ka yafe mana. A wannan kwanaki ne ake har hajjin, wanda yake shi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Wasu ma suna fifita shi akan dukkan sauran rukunan. Allahu akbar. Yau akwai wanda suke fifita rukunin hajji akan duka sauran rukunai, saboda in dai kana neman la ilaha illallah, to ka je Makka mana, za ka ga la ilaha illallah har da kuma Muhammadu Rasulullah ka je Madina. Kaga dai in wai in daga cikin rukunin akwai shaida ne, to akwai shi zuwa ma ai shaida ne.
In kuma sallah ne, ko ku a Hausa kuna cewa buƙatar maji haji mene wai? Sannan inda ake kallo ma, in ana sallah ina ake kallo? Ba can ake. To kai ka zo wurin kawai. Kaga mai sallah kawai yana kallon ka ne kawai, kai mai haji, ko ba haka nan ba? Yau kuma sukan ce idan ibadu ko kuma rukunan musulunci sun kasu kaman gida uku ne, wasu na arkan ne na jiki, to ai akwai jin jikin wanda ya je haji ya san akwai jin jiki, ko ba haka nan ba? Wani abin kuma ruhi, to kaga ai ruhin ko ninyan shine zai ba da sallan azumin ya hajjin ya karbo. Idan kuma mali ne, kaman zakka na taban aljihu ne, awa aikin haji, Allah ma ya ce sai mai shi, ko ba haka nan ba? Saboda haka kaga shi ya tattara kaman duka dai. Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika rukunin musuluncin nan guda biyar kafin mu bar duniyan nan, ya rabbal alamin, kuma ka karɓa mana ya zal jalali wal ikram. Yace wal hajj wala yata'atta dhalika fi ghairi, ba wasu kwanakin da suke da irin wannan manya-manyan ibadun su su kadai. Ma yustahabu fi'lu fi hadhihi al ayyam, menene ake son aikata wannan kwanakin? In dai ka gane suna da daraja, to me aka fi so ka mai da hankali zuwa gare su a wannan kwanakin? Yace as-sala, sallah. Sallah ya ba abin da ya kai ta. Duk wanda sallan shi ta yi daidai a kiyama ma kuma ya haye. Duk wanda sallah ba ta yi daidai ba, ba dole ne ya haye ba, komi na iya faruwa. Yawwa, shi yasa mai gidan manzo sallallahu ce duk wanda ke so ya gamu da Allah gobe salin alin ba damuwa, to ya kiyaye sallolin nan guda biyar a inda ake kiransu. Allahu akbar. Duk wanda ke so a gobe kiyama kawai ya zama ba damuwa, to kawai kiyaye sallolin nan guda biyar. An lura ko? Kuma duk wanda ya tozartar da sallah, to abin da ma ba sallah ba ma zai iya tozartar da ita. Wanda ya tsaye da sallah kuma, duk addinin shi ma ya tsayar kawai, shi kenan. To da kana kula da sallah, ba huɗu ba, biyar ɗin nan duka, biyar ɗin nan duka. Akwai wanda zaka duk yayi huɗu, asuba ne bai iya fitowa, shi ba zai fito ba. Duk yanda aka yi shi ba zai fito ba. To akwai matsala wannan, sai ka yi duka biyar ɗin, ka tsaye da su, ka kiyaye su, ka dawwama a kansu, domin ayi sun zo akwai khushu'i, akwai hibzu, akwai dawam, duk kuma akan maganar sallah. Kai, farkon abin da za a yi mutum hisabi akan shine sallah in an je kiyama. Haka annabi ya faɗa a cikin abin nan, a hadisin Bukhari. Yustahabbu tabkiru ila al-fara'id, mustahabbi ne a rinka gaggauta a je da wuri wurin sallolin farilla guda biyar ɗin nan. Wal ikthari minan nawafil, kuma ana so ka yawaita yin nafiloli a wannan kwanakin. Saboda ka dai ji nafilin da ka yi ta a wannan kwanakin tafi nafilin da ka yi ta a wasu kwanakin da ba wannan kwanakin ba, ko da kuma Ramadana ne. Allahu akbar. Fa innaha min afdalil qurbat, kuma sallah tana cikin abin da yafi kusantar da mutum zuwa ga Allah, ko ba haka nan ba? Rawa Thauban qal sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, annabi ya ce alayka bi kasrati sujudi lillah, na hore ka da ka yawaita sujada zuwa ga Allah. Fa innaka, domin kai, la tasjudu lillahi sajdatan, ba za ka taɓa yin ma Allah sujada ƙwara ɗaya ba, illa rafa'aka Allahu biha daraja, sai Allah ya ɗauka darajanka sanadiyan sujada ƙwara ɗaya da kai. Wa hatta anka biha khati'a, kuma sujadan nan ƙwara ɗaya da kai za a kankare maka wani zunubi da kai a baya. Rawahu Muslim. Wa hadha am, wannan gamamme ne, fi kulli waqt, kowane lokaci. To balantana kuma kwanakin mene? Ashru Dhul Hijja. Na biyu, ana son as-siyam, azumi, lidukhuli fil amali salih, saboda ya shiga cikin ayyuka na gargaru, tunda na ce fihin al-amalu salih ko a cikin hadisin baya, ko na Ibn Umar din ko na Ibn Abbas din duka. Lidukhuli fil amali salih, azumi a cikin ayyuka na gargaru. Fa an Hunayda tabni Khalid an imra'atihi, an karbo daga Hunaida dan Khalid, shi kuma ya karɓa daga matan shi. Kun ji gida na alkhairi kenan, miji ya karɓi hadisi daga matar shi. An ba'd azwajin nabi, ita matan nashi kuma ta karɓa daga ɗaya daga cikin matan mai gida. Qalat, matan annabi tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Ya somu tis'a Dhulhijja, annabi ya kasance yana azumtan tis'a Dhulhijja, kwanaki 9 na Dhulhijja ko ranar 9 ga watan Dhulhijja, wa yawma Ashura, da ranar Ashura, wa thalathata ayyamin min kulli shahr, da kuma azumin kwana 3 na kowane wata, haka mai gida yake azumi. Rawahu al-Imam Ahmad wa Abu Dawud wa Nisa'i. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce an saumi ayyamil ashr, dangane da azumtan kwanakin nan guda 10, annahu mustahabbun istihbaban shadida, mustahabi ne mai ƙarfin gaske kai azumi tun daga gobe kawai ka jera malam, kakka tsaya har sai ranar sallah. In ba zai yiwu ba sai ka sa azumin Annabi Dawuda a ciki, kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe, kai azumi yau ka sha gobe. In ba zai yiwu ba sai ka jera kwana 3 kawai a jere haka, kawai ka haɗa kwana 3 ka yi su. An lura? Yawwa. Ko kuma ka samu Litini da Alhamis a cikin kwanakin ka yi, amma ka sani kakka yadda ranar tara nan ya wuce ka. To kaga ai tis'a Dhulhijja nan shine abinda matan ta fara faɗe, ko ba haka ba? Wasu sun ce tis'a din 9 ga wata, sun ce a tis'a duka kwanakin nan guda ta sai a haɗa da ranar sallah kama baki. An lura ko? Allah ka yafe mana. Na uku, at-takbir wat tahlil wat tahmid. A wannan kwanakin ana son kabbar bari, ana son kuma hailala, ana son kuma tahmid. Takbir Allahu akbar, tahlil la ilaha illallah, tahmid alhamdulillah, lima warada fi hadith Ibn Umar as-sabiq, saboda hadisin Abdullahi dan Umar nan da aka faɗa a bayan kun tuna shi. Fa akthiru, da annabi ce sai ku yawaita fihinna a wannan kwanakin min at-tahlil wat takbir wat tahmid. Wa qala Imam al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari yace kana Ibn Umar, shi Abdullahi dan Umar da ya rawaito wannan hadisin, ya kasance wa Abu Huraira da malamin nan Abu Huraira dukansu ɗaliban manzan Allah ne. Da Abdullahi dan Umar da Abu Huraira duk ɗaliban mai gidanmu ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhuma. Su biyun nan malaman nan, jigajigan malaman nan, yakhrujani ila suq, sukan fita kasuwa, su tafi kasuwa, sukan je kasuwa. Malam, ka san kasuwa ɗayan abun uku ne ake yi: ko a je a taya, ko a siyo, ko a je a siyar. To su ba za su je don tayawa ba, ba za su je don siyowa ba, don siyarwa ba. Yukabbirani, za su je kasuwa suna kabbabari, wa yukabbiru nasu bi takbirihima. Mutane sun ga manya-manyan malamai guda biyu zarata suna kabbabari, sai su ma su kama kabbara, sai kasuwa kawai sai ya barke da kabbarbari. Allahu akbar. Radiyallahu anhuma, yakhrujani ila suq fi ayyamil ashr yukabbiran wa yukabbiru an-nasu bi takbirihima. Wa qala aidan wa kana Umar, yace Umar, kaga mahaifin Abdullahi, khalifan manzo sallam, sirkin mai gidanmu, sahabin annabi, an lura, halifa annabi nabiyu Umar, yukabbiru fi qubbatihi, yana yin kabbabari a haiman shi, an lura, a haiman shi bimina amina. Fa yasma'u ahlul masjid, sai mutanen da ke masallacin nan na Mina, Allah, sai su ji yana kabbabari, fa yukabbiruna, sai su kama kabbabari. Idan aka ce kawai ahlul masjid, aka bar shi da alifin da lamun, ahdiya ce, ahdiya zihniya, an san kowace ita ne ake ce mata Masjidul Khaif. Masjidul mene? Khaif. Idan mun zo mu yan ɓangaren nan nahiya kamar Najeriya ko Afirka, za ku ga mukan je ma na wurin jifan shaidan ta ɓangaren dama ne, ko za ga abin nan ka kure shi, shi ya zama yana hagu, ko kuma kana fuskantar shi, amma za ga wasu kuma suna zuwa ta can ɓangaren hagu, ko ba haka ba? To wannan ɓangaren ba kana hange wani masallaci ba gab da za a kai wajen jifan shaidan, to wannan shine Masjidul Khaif. Annabi sallama ya yi sallah a ciki, kuma ya ce wannan masallacin annaba guda 70 suka yi sallah a cikin shi, amma ba an ce yana da wani ƙarin daraja ne a aikin hajji ko aikin umara ban an je. An lura? Amma dai ka je inda bayan Allah kamar annaba har kuma guda 70 suka yi, ai kaga dai ba ƙaramin alkhairi ba. Allah ka yafe mana. Yawa, Allah ka yafe mana. Idan misali ka je wajen jifan shaidan a jirgin ƙasa ne, in a jirgin ƙasa ka je, to zai zama mahatta ɗin zai zama ka daidai, kana fitowa ga Masjid Khaif ɗin nan, amma sai ka kuma ɗan dawo baya sannan ka samu Masjid Khaif ɗin. In kuma ka je da wuri ne yanda za ka ɗan je ka fara sallah tukuna, Sannan ka zo ka jefi shedan, to shikenan. Idan kuma sai da ka fara jifa ne sannan ka zo kai sallan, shi ma daidai, shikenan. Allah ka yafe mana. Amma dai an fi son a yi jifan shedan ne ba da zawal, bayan sallan azur. An lura, bayan zawali, rana ta wuce tsakiya, kaga so lokacin azur yayi kenan, ko ba haka nan ba? Sai ya zama na kayi sallan ka, sannan sai ka yi jifa, sai kuma ka dawo gida. Allah ka yafe mana. To mutanen masallacin Khaif din, in sun ji Umar na yi a tantin shi, sun su kuma su kama kabbarbari. Wa yukabbiru ahlul aswaq, kasuwan da ke cikin Mina kuma sun ji ana kabbarbari a masallacin Khaif, sai su kuma kasuwan sai su fara kabbarbari, hatta tartajja Mina takbiran, sai ka ji Mina kuma tana tanjan tanjan saboda kabbarbari. Allahu akbar. Kaga kabbara malam, ai an kashe kabbara malam, ba a yi sosai. Eh mana, rayuwar mu na yanzu, ku lura da kyau. Wa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, yukabbiru bina Mina tilka al-ayyam. Abdullahi dan Umar yana yin kabbarbari a Mina in yana can aikin haji, yakan dinga kabbarbari ne duka kwanakin shi na Mina. Tilka al-ayyam, duka wannan kwanakin na Mina. Wa khalfas salawat, da bayan salloli, da an yi sallama zai kama kabbarbari. Wa ala firashi, da kuma kan shimfidan shi. Wa fi fustatihi, da kuma ko a ce kamar a ce a wajen kwanciya. Wa majalisi, da inda yake zama a zaune yana yi. Wa mamshawa, in yana tafiya ma yana yi. Tilkal ayyama jami'an, duk waɗannan kwanakin nan gaba tun daga yau. In misali an ga wata, tun daga yau za a fara malam, ai tayi malam, ba ji ba gani. Wal mustahabbu, mustahabbi dangane da kabarbari shine aljaharu, ka yi shi ne a bayyane malam, ba kana yi ciki ciki ba, a ka yi shi a bayyane, bi takbir li fili Umar, so daga Umar haka yayi daga khaiman shi, gashi an ji a masallacin Khaif. Yan masallacin Khaif sun yi kasuwan Mina, an ji Mina gabaki ɗayanta ta yi tana ta tanjan tanjan kawai ana ta kabarbari. Sanadiyan Sayyidina Umar ya fara yi, sai ya ba su yanki, su kuma suka kama. Allah ka yafe mana, Allah ka sanya mu masu ba da yankin alkhairi, ka tsare mu Allah, kar mu zama masu buɗe sharri. Allah ka sanya mu cikin masu kulle sharri, masu buɗe alkhairi. Ka tsare ni Allah, ka tsare duk wanda ke gaban ka nan, kar mu je mu zama muna buɗe sharri muna kuma kulle alkhairi. Ka san wani shi bai buɗe alkhairi ba, amma in yaga kuma in yaga sharri kuma sai ya buɗe kuma. Haba ma nan, kai baka buɗe alkhairi ba kuma ka je kuma ka buɗe sharri, ko kuma kai baka buɗe alkhairi ba kuma ka je ka kulle kuma, ai bai kamaci ba. Allah ka yafe mana. Annabi ya ce dama cikin mutane akwai masu buɗe alkhairi suna kulle sharri. Allah ka sa da ni da ku muna cikin su. Wasu kuma ya ce su haka Allah ya su, masu kulle alkhairi ne, masu rufe, ai masu kulle alkhairi ne, masu buɗe sharri. Allah ya tsare ni ya tsare ku, kar mu zama cikin su. In ko mun yi a baya, Allah ka yafe mana, ka tsare mu kar mu ƙara maimaita shi. Ya zal jalal ikram. Wa hariyun bina, inji Uthaymin, babban malami, ya ce wa hariyun bina, ya cancanta gare mu, yarhamukallah, ya cancanta gare mu, nahnul muslimin, mu musulmai, an nuhiya hadhihi sunna, mu raya wannan sunnan na ambata Allah, na kabbar bari, na ambatan Allah, na tuna shi, allati qad da'at fi hadhihi al-azman, wanda ta ɓace a wannan zamanin namu, wa takadu tunsa, kuma an kusa ma a manta da ita. Ko gallawo gani, ana ganin ma ba wani abun nan ba ne, ko an ma kusa manta da ita. Duk da takadu, kun san dai halin takadu, takadu tana nufin ne an ma manta ne, ba wai an kusa ba. Haka za mu fasa mu ce an kusa a manta ta, amma dai asalin fasaran takadu shine ma an ma kawai manta da ita. An lura, hatta min ahli salahi wal khair, har mutane na tsatsu da masu alkhairi sai ga ba sa yi. Da wuya ga wani ya tuna maka kabbarbari, saboda kawai ka zo wuciya gidan shi, kawai ka ji ana kabbarbari a gidan, sai ya zama makotan su ma sai su kama kabbarbari. Da wuya ka ji wannan yan layin sun tuna kabbara saboda kabbaran wani ko malami ko wani shehi ko wani babban wane ne wane ne wane. Kawai an yi shiru malam, an manta da wannan kabbarbarin. An lura, kana jin Abdullahi dan Umar, kana jin Abu Huraira suna zuwa kasuwa kawai dan kabbarbari. Kuma kasuwa an koma ana kabarbari kuma an bar ciniki. Kaga ai magana kenan, ambatan Allah kenan. Kuma shi Allah idan kuka rikice da ambatan shi, la ilaha illallah, shi kuma zai tuna da ku kuma. Allah ka yafe mana. Musamman a irin wannan kwanakin, su ne kwanakin da ana ambatan Allah ba ji ba gani.
Yawwa, Allah ka yafe mu. Yace walil asaf, kuma wannan abin bakin ciki ne, bi khilafi ma kana alaihi salafu salih, sabanin da salafu salih ne suke. Ina kun dai ji dai, kun ji Jubair, Sa'id bin Jubair, kun ji Abu Hurairah, kun ji Ibn Umar, kun ji Umar din. Yanzu wannan suna yi, kai ka ce sauran sabon ba su yi ne? A su ma haka suke yi. Kawai dai an ɗauko mana waɗannan ne sigatu takbir. Wai idan mutum ya zo kabbaran, me zai ce wajen kabbaran? Shine sai an gaya maka, ba kai zaka kera ba. Sai ka ɗauko nasu kawai, ɗauko kawai ka sa. In kana neman addini, digital addini shine musulunci. A ɗauko nashi kawai a sa mishi, kakka je kana ƙirƙira. Da ka ƙirƙira sai ga yaƙi. Ka san idan ka sa cajan da ba na wayan ka ka dinga, sai dai ka je ciza leɓe. Ka gane zai ɗauka kana sa mishi nashi fa. To saboda haka mu namu shine na manzan Allah, sahabban manzan Allah, tabi'an sahabban manzan Allah. Kawai a tsaya na wajen. Duk malantakan kamalan ka tsaya akan abin da Allah, ai manzan Allah, sahabban manzan Allah, tabi'an sahabban manzan Allah. Wannan shine ilimin ji malamai sun ce al-ilmu qala Allah, qala rasul, qala sahabatu, laysa bitamwi. Yau ilimi kenan, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sahabban manzo Allah sun ce. Yau duk wani aiki da zai zama annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, kakka kuskura in ka je ka shiga cikin bid'a kuma ka shiga cikin halin niyasu. Dama annabi ya ce duk wanda ya rayu cikin ku zai ga saɓani iri-iri na addini, amma idan kuna so ku tsira, ku riƙe sunna ta ni nawa, ni annabi Muhammadu, sannan kuma da halifofin nan guda huɗu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sigan takbir din ma ba a ce wai kai dan kana jin larabci ko ka yi B8 ko BA abin nan ko BA8, ka gane, Arabic, ka je ka kera ba. Ko kai ba larabe ne ma ko ba ƙureshe ne, ka gane, ka tsaya ka je yadda su suka yi. Shine ya ce ga sigogin nan guda uku wanda aka samu daga gare su: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ko haka zaka ta yi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ko kai ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, kai ta yi. Kaji ɗaya. Na biyu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ga wani kala: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kaji wani kala na biyu. Ga kala na uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A ina kamar na biyu ne da na uku sun yi kama ne. In dai ana bi da gaske, me bambancin su? Kare yawa na biyun ana yin kabarbari ne biyu, na uku ana kabarbari uku. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Na uku kuma Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kaji su kala uku. Kuma ba ku ji ba, in ka ji an samu wata siga ko sigogi daga mai gida biyu ko zuwa sama, abinda aka fi so shine ka rinka hautsina duka, ka rinka mene, hautsina su, wato ka rinka yi kowanne, ka dai rinka yi. In ka dan taba wannan, sai ka dan taba wancan, in ka taba wannan, sai ka taba wancan. An lura? Abinda ake so kenan, saboda ya zama kowace sai da karaya ta kuma kana cikin ahalinta. Abu na huɗu da ake nema aikata wannan kwanakin, siyamu yaumi Arafa. Ana son azumin ranar Arfa. Kun ga baya da an yi maganar azumi, to yanzu kuma an keɓance ranar Arfa saboda darajar shi fa. La ilaha illallah. Yace yuta'akkadu sawmu yawmi Arafa, an ƙarfafa azumin ranar Arfa, lima thabata anhu, saboda abin da ya tabbata daga mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, cewa annabi ya ce an saumi yawmi Arafa, game da azumin ranar Arfa, ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'da. Ina sa rai a wurin Allah ita azumin Arfa za ta kankar zunubin shekaran da ya gabace ta da kuma shekaran da yake biyo, yake kafin ita. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito.
Lakin man kana fi Arafa, amma wanda yake halin Arfa, ya je tsayuwan Arfan can, ya je aikin haji, ai hajjan yana aikin haji, fa innahu la yustahabbu lahu siyam, ba mustahabi ba ne ya azumi. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waqafa bi Arafata muftiran, domin annabi ya tsaya a Arfa, aka har ya ɗauko ruwa ya sha a gaban jama'a. So da ya nuna cewa ba a mai aikin haji baya yin azumi ranar Arfa. Amma wanda bai samu zuwa ba, kamar da akan ce yana ƙasa, tunda kana ƙasa bana, shikenan sai ka ƙoƙari ka azumi ranar Arfa. Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sai ka haye sama kuma. Yawa, Allah ka yafe mana. Kai shi ma wani hayewa ne, ka gane, kai kana nan kana azumi, shi yana can shi baya azumi, ka ga ai ka samu wani daraja mai zaman kanshi. Allah ka yafe mana. Abu na biye da ake nema a ranar kwanakin nan, fadlu yawmin nahar, ranar 10 ga wata shi yafi kowane falala. Yaghfalu an dhalika al-yawm al-azim kathirun min al-muslimin, da yawa musulmai suna gafala daga barin darajar ranar sallah. Ranar 10 ga wata, darajar shi da yawa musulmai ba su sani ba, in ji mai littafin nan. Wa an jalalati sha'ani, da kuma girman sha'aninsa, wa azma fadlihi, da kuma girman falalansa. Aljammul gafir, cincirin dan dubun dubatan musulmai na muminai ba su san shi ba. Hadha ma'ana ba'd ulama, wannan fa duk da wasu malamai yara suna ganin annahu afdal min ayyami sanati alal itlaq, shine yinin da yafi kowane yini daraja alal itlaq, kawai magana ɗaya, ba ranar da ya kai ranar sallah daraja, hatta min yawmi Arfa, har ranar Arfa bai kai ranar sallah ba. Allahu akbar. Ranar sallah, ai kuma kun sani, wanda je aikin haji ya san ranar shine D-Day. Eh mana, ah, sai dai wanda bai je ba, wanda bai je ba ne sai ya ce kai Arfa ya fi. Malam, ai D-Day sai ranar sallah. Ko ka san ranar akwai jifa, ko gura ba, akwai jifa, akwai aski, akwai yanka, akwai zuwa Maka tsawaful ifada, akwai sa'ayi na aikin hajji, akwai dawowa min a ranan. Kun lura? Ranar ne dide malam. In kana neman ranar bacewa, ranar ne yake bacewa. In kana neman ranar mutuwan waya, a ji ya mutu ba caji, ranar ne. In ka ji ranar da kaga garbashin shi ya ce gaskiya ni fa ba zan iya zagaya abin da masacin na a ƙafa ba, sai na hau wannan kacaf kacaf ɗin nan. Yau wasu ya hau kacaf kacaf yana zaune ana zagaya da shi. To wannan ranar ne. Allahu akbar. Allah ka yafe mana. Kuma ka gane ranan da asubahi ake tasowa tun daga, ko kuma ce cikin rabin dare za a taso daga Muzdalifa, yau daga Muzdalifa an kun lura, a je wajen jifa, daga wajen jifa a wuce Maka. Kai, ranan nan fa rana ne. Shi yasa in ji Jabir dan Abdullah yake cewa shi ni ban taɓa ganin tausayin Annabi sallam ba irin ranar sallah. Ba a taɓa tambayan shi game da wani abu da aka gabatar ko aka jinkirtar ba, face sai ya ce ku je ku aikata, ba damuwa. If'alu, ya annabi ya ce ku je ku yi, la haraj, if'alu la haraj, if'alu la haraj, if'alu la haraj. Saboda annabi na san sauƙi ga al'umman shi. Yauwa, annabi sai ce in wani ce ni ina son fara ka, sai ce if Allah har ni kuma kaza nake if komi ka ce ma annabi zaka fara yi sannan ka sai ce if Allah har, if Allah har. Saboda ranan fa mana akwai jan kaya na lada, amma fa akwai shan wuya. Allah ka yafe mana. Malam, gara ka sha wuya a harkan addini da ka sha wuya kawai akan duniya. Shan wuya na duniya ba shi kenan ba, amma na addini an sha wuya ko? Allah ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma har 'yan aljanna Allah zai bullo ce inna hadha kana lakum jazaa wa kana me sa'yukum mashkura. Allah da kansa ya ce duk wahalar da kuka yi ne gashi yanzu nan zan bibbiya ku gaba ki. Allahu akbar. Yanzu zamanin da kake, idan kana jin kamar shi ya ce ka tashi, ka tashi, ka daure ka zauna, wannan zaman da ka daure zaka ja kaya. Allah zai biya, ba haka wai zai tafi a banza ba. Sai dai wanda yake zuwa saboda wani, ko kuma ya zo sa cajin waya misali. Allah ka yafe mu. Wanda ya zo sa cajin waya, in ya samu cajin waya fa biha wa ni'mat. Amma idan bai samu ba, an tashi tutan ma'ahu, an yi 2-0. Eh, a'a, a'a, lada ɗaya ne malam. In ma aka yi sakaci, in aka bi wata ayan, ka gane bai samu komai ba kenan. Ka rasa abin da zaka zo yi masallaci, ana wa'azi ko ana karatu ko ana faɗan Allah ko ana faɗan manzo Allah, sai sa caji, kai abin da ya kawo ka kenan. Ba malam, Allah ka yafe mana. Ranan dai sallah dai shi fi kowane rana. Ya ce har ranar Arfa bai kai ranar sallah daraja ba. Qala Ibn al-Qayyim, ga Ibn al-Qayyim babban malamin musulunci rahimahullah, ce khairul ayyam inda Allah yawmun nahar wa huwa yawmul hajjil akbar. Yace mafificin yini a wurin Allah shine ranar nahar, ranar suka, ranar yanka, ranar sallah. Yace wa huwa yawmul hajjil akbar, shine ranar hajji mafi girman ranar aikin haji. Tunda to tawaful ifada, sa'ayin hajjin, jifan shaidan, kaga cikin wajiban ko wajiban abin nan, ga aski, ga yanka, kaga dai duk manya-manyan abubuwa ke a ranar kawai. Kai ka ce ma kawai duka kamar aikin hajji ma kawai ranar ake yi, ko ba haka nan ba? Allah ka yafe mana. Kama fi Sunan Abi Dawud, kamar yadda Sunan Abi Dawud da anhu daga mai gida, qala annabi sai ce inna azamal ayyami inda Allah. Annabi sai ce inna azamal ayyami inda Allah, wato mafificin yini a wurin Allah, inda Allah yawmun nahar, shine ranar nahar, yawmun nahar, thumma yawmul qir, sannan sai ranar qir kuma. Allahu akbar. Anan hadisin bone of contention din an yanke shi. An lura masu tunanin Arfa ne ko a wannan hadisi annabi ya raba gaddama. Ya ce inna azamal ayyami inda Allah, khairul ayyami inda Allah, sai annabi ce yawmun nahar. Kaga yawmu shine khabar ba? Annabi ce ranan sallah shine mafi ficin yini. Thumma yawmul qir, sannan sai ranan qir. Yawmul qir shine ranan qir, tabbata. Ga yana cikin Suratul Ahzab. Wa qarna fi wujuhin, wata riwaya mene? Wa qirna fi buyutikun, qirna to shine yawmul qir din. Yadda aka ce mata annabi wa qirna fi buyutikum, haka nan ake ce ma wannan ranan yawmul qir, wato ranan istikrar, ranan tabbata a ina? Amina. Ba a gane ba. Ranan 9, ai ranan 8 ba ana zuwa Mina ba, amma 9 na yi za a fita kuma a bar garin, ko a je ina? Arafa, ko ba haka ba? A je Arafa. Sannan ranar sallah ba ma magana Arfa ko Muzdalifa ba, har Makka ake zuwa, ko ba haka ba? Sai a je a dawo mene a ranan. Sai kuma gobe nawa ga wata kenan? Gobe 11. To shine yawmul qir, tunda ai ranan ba wani magana ba, kawai zaka je kai jifa ne a Minan kuma ka dawo masaukin ka. To shine yawmul qir. Ranan 12 abin da yasa shi ma bai zama yawmul qir ba, tunda shi ma ana yin jifa ne, akwai wata ɗin da kai zaka yi ta'ajjala ne, wanda wa man tajal fi yawmin, ai kaga fala isma alai, zaka yi jifa kana iya wuce abin kawai a wannan ranar 12. To yawmul qir shine ranar mene? 11. Allah ka yafe mana. Mafificin yini a shekara ranar sallah, sai ranar ƙir, ranar tabbata a Amina. Wato ranakun nan guda biyu suka fi kowane ranaku daraja. Wa yawmul qir huwa yawmul istiqrar fi Mina, ga gani, wa huwa yawmul hadi ashar, shine ranar 11. Wa qila, wasu kuma sun ce yawmul Arafa afdalu min, wai ranar Arfa ya fi ranar ma sallah daraja a wajen wasu, li'anna siyamahu yukaffiru sanatayn, domin azumin ranar Arfa yana kankar zunubin shekara 2. Wa ma min yawmin yutiqu Allah fihi riqaba akthara minhu fi yawmi Arafa, babu ranar da Allah ke yanta wuyaye daga shiga wuta fiye da ranar da yake a ranar Arfa. Allahu akbar. Wa li'annahu subhanahu wa ta'ala yadnu fihi min ibadi, a wannan ranar kuma Allah yana matsowa, Allah yana matsowa kusa da bayinsa a ranar Arfa, matsowan da baya yi a wanda ranar da ba Arfa ba. Allahu akbar. Allah ka kai mu, Allah ka sa muna da rabon matsowa kusa da kai. Kun san matsa kusa da Allah akwai alkhairi. Wa huwa yujiru wala yujaru alai, Allah shine kusanci da shi alkhairi mai yawa. Allah ka kusanta da mu gare ka ya rabbal alamin. Thumma yubahi mala'ikatahu bi ahli al-mawqif, kuma Allah yakan yi alfahari ma da mala'iku da waɗanda suka taru a filin Arfa. Yakan nuna ma wanda suka taru a filin Arfa, ya nuna mala'iku ya ce to kun ne ga nan sun zo shothan gubran, duk sun zo suna neman rahama na, ina gaya muku na gafarta musu, na yafe musu. Wasawabul qawlul awwal, amma abin da yafi daidai Maganan farko cewa ranan sallah da ranan ƙir su suka fi daraja, li'an alhadith dalla ala dhalika la yu'aridu shay, domin hadisin nan ai kun ga ba abin da ya mishi mu'arada. Hadisin ba tana ne ce inna azamal ayyami inda la yawmun nar, tunda annabi ya faɗa wannan, to ai kaga magana ta kare. Shine muka ce ai bone of contention din kenan, an gama da shi. Mafi girman yini a wurin Allah shine ranan sallah. Tunda annabi ya faɗa wannan, ai wani magana wani ya ce maka a'a, Arfa kuma ya fi, bayan annabi ya ce ranan sallah, tunda ya faɗa ranan sallah ai an gama. An lura ko? Allah ka yafe mana. To wa sawa'un, to ga wani magana daidai ne, kana huwa afdala am yawma Arafa? Muje ranan sallan shi yafi daraja ko ranar Arfa yafi daraja? Fali yahrisul muslimu, shi dai musulmi ya dage. Yawa ba kaka je kana wani magana wai wanne ne yafi wanne ne, to duka biyun kawai malam ka hada su kawai. Musulmi ya dage hajjan, kana aikin haji, aw muqiman, ko kuma kana ƙasa baka je samu zuwa aikin haji ba, ala idraki fadli, ka riski falalan wannan kwanakin kawai malam. Ka gane, ka hada da taran da 10 da 11 da 12, ka gane, da 13, duka hada su malam ka ganimantu. Saboda dama ne, kuma kamar yadda aka faɗa shine watan ƙarshe a shekarar musulunci. Yau ka yi muskul khitam, da aka ce miskul khitam, da aka ce khitamuhu misk, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ka irin wannan mana malam, shekaran ka ya zama shekara mai kyau, ibadojinka zanzan, kusanci zuwa ga Allah zanzan, ka gane, ka cika ayyukanka, ka cika shekaranka da kyawawan ayyuka. Haka ya kamaci. Ya ce idraki fadwan tihazi fursati, da kuma amfani da wannan daman. Da menene ake fuskanta wannan kwanakin? Me ake so ka fuskanta saboda wannan kwanakin? Ya ce hariyun hariyun bil muslim, ya dace ga musulmi an yastaqbila mawasim alkhair, ya rinka fuskantar lokuta na alkhairi ammatan dukansu, bitaubatin naso, bitaubatin sadiqatin naso, da tuba na gaskiya kuma naso mai kyau. Tuba na gaskiya, tuba mai kyau, kuma dama irin ta Allah yake nema. Shi Allah ba ya ce kawai a tuba kawai tuba na mazuru, a ya ce ne ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Kaga ce taubatan, ya ce tuba sai kuma taubatan, ba shine maf'ulun mutlaq ba. Tubu ya ce la, sai ce taubatan, ga irin tuban da yake zo, ya ce taubatan nasuha, tuba mai kyau. Wani irin tuba ne mai kyau? Ita ce wanda ke sharuɗa uku kamar da mai alir ya faɗa, ko huɗu ko biyar da malamai suke ƙara, suna da sharuɗa. Duk tuban da bai cika sharuɗan nan guda huɗu, uku ko huɗu ko biyar ba, ba tuba ba ne. Allahu akbar. Allah ka bani da ni da ku taubatan nasuhan, da ka kira mu ka ce mu tuba taubatan nasuhan, kuma irin ta ne ya faɗa cikin suratul Nur, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tuba mai kyau ake nema. Yace a fuskanci kwanakin da tuba mai kyau. An lura? Yauwa. Tuba mai kyau shine tuban da ya samu da na sani. Sharaɗin farko, da na sani. Idan mutum ya mummunan aiki da na sani, to ya samu sharaɗin farko. Kaga idan mutum bai da na sani ba, yana ganin ya ci bulus, ayya, bai tuba ba. Magana na nan a ƙasa, za a tattauna maganan an je gaban Allah, Allah bai yafe ba. An lura? Dole ne ya zama na mummunan aikin ka ya bakanta maka rai, ka rinka jin haushin mummunan abin da ka yi. Amma kana ganin ka ci bulus, to akwai damuwa, akwai matsala kuma malam. Ba a cin ma Allah bulus kuma mutum ya zama ya tafi free, ba zai yiwu ba. Allah ka yafe mana. Abin da ake nema, abin ya dame ka shine ɗaya. Na biyu, niyan a gaba ba za ka ƙara yi ba shine na biyu. Na uku kuma yankewa daga barin zunubi, na ga ya faɗa a gaba, yankewa. Kaka ce bari in ɗan gama da wannan tukuna, bari in bari sai 2027, bari in bari sai na yi ritaya, na zama tired. Ka san akwai su, akwai mutanen taya mai zai ce sai ya gama da wannan karan, bari sai na gama da ita tukuna, sai ya gama da ita. A tuba bai yi tubu ba. Ko kuma ce sai ya gama da kwalin da ke aljihun shi, ko sai ya gama da zunguru da ke can gidan shi, ina sai ya yanke gabaki da shine iqla, shine sharadi na uku. Sharadi na huɗu shine tuban saboda Allah aka yi shi, wato saboda lahira, ba wata uwan bari da agani a duniya ba. Allahu akbar. Akwai zaga in sun ga uwan bari sai su ce sun tuba.
To wannan ba su ba. Gudun kar ta caɓe mutum a lahira kawai sai ce Allah na tuba. To irin shi ake so, saboda ga yanan ayan cikin suratul Nisa'i, illa alladhina tabu wa aslahu wa atasamu billah, sai ce wa akhlasu dinahum. Kaga a tuba ne ya ce wa akhlasu dinahum lillah, suka yi ikhlasi. Saboda haka tuban ma ana neman ikhlasi. Na huɗu shine, a na biyar shine, idan hakki ya hada da na mutane ne, ka maida musu da shi ko ka nemi su yafe maka. In ba ka bai yiwu ba. Magana na ƙasa a jike yau tsakaninka da Allah za a ɓata. Allah ya tsare ni ya tsare ku. Yau sau da haka abin da ake fuskanta wannan kwanakin da shi kenan, tuba mai kyau. In baka shigi waɗannan kwanakin da tuba ba, an samu damuwa. Mutum jagal jaga da zunubi iri iri ya shiga wannan kwanakin, ai zai ga hatta aikin ma ya gagara. Za ga takamamman aiki mai kyau din sai ga ya gagara. Ambatan Allah ma sai gagara mutum. Ɗaukan Qur'ani sai ga ya faskara. Ya ɗauki Qur'ani kawai kan ta izbi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, sai ga ba zai yiwu ba. Yi mana, ya kamata ce yadda aka zaburar da mu nan, ka ce tunda kwanaki 10 ne zan yi saukan Qur'ani biyu. Ka kullum izbi nawa kenan za ka karanta? Izbi na a shaman, eh? Izbi 12, kullum izbi 12 malam, kawai ka ce izbi 12. Yawwa, tun da kullum ka je ofis sai ka hau kwamfuta, ka gane, kuma sai kai awa ɗaya, biyu, uku, ka gane, kuma Ƙur'ani kana zama mishi awa ɗaya, biyu, kawai za ka samu izbi 12. Eh mana, ya danganta da yadda kuka saba da Qur'an. Akwai wani shi in ya tsaya awa ɗaya shafi biyu zai yi. Awa ɗaya shafi. Akwai wani ma shafi ɗaya zai yi awa ɗaya. Allah ka yafe mana. Amma wallahi tallahi in ka saba ma nan awa ɗaya, biyu sai ka ma izbi 10 ko 15 wani. Allah ka yafe mana. To ana dai san dai a shiga wannan kwanakin da tuba mai kyau na gaskiya da kuma yankiya daga barin zunubai da saɓon Allah, domin su zunubai ita ce take haramta mutum falalan Allah, ta kuma sha makance shi daga barin gana da Ubangiji da kuma samun nagarta na bin Allah subhanahu wataala. Abu na biyu da ake so kuma a kula da su dangane da irin wannan kwanakin masu alkhairi, tustaqbal mawasim alkhairi amatan bil azmi sadiq. Ana so ne da niyya ko kuma da himma na gaskiya, aljad na dagewa, alaktinami akan cewa zaka nuna ma Allah bajinta, zaka kura malejinka. Ka san shi Allah idan ka ce zan yi kaza sai ce a baka lada kafin ka yi. Ba fa ka yi ba, ba ka yi ba fa, amma zai ce kawai a baka. To ban na kuma mene ka yi. To ana so ka nuna ma Allah bajintan aini a goman Zulhijjan nan zan nuna ma Allah bajinta, zan yi sauka biyu ne ko zan yi sauka uku ko zan yi sauka ɗaya misali. Ka dai faɗa ma Allah kawai, ka shirya himma sosan gaske, ka lura yau kai haka ake fuskantar wannan lokutan bima yurdillah, da abin da zai sa Allah ya da kai azza wa jalla. Faman saddaqa Allah saddaqahu Allah. Duk wanda ya gasgata ma Allah alƙawarin da yayi, shi ma Allah zai cika mishi alƙawari ba tare da failure ba. Walladhina jahadu, ya ce walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama'al muhsinin. Yace fa ya akhil muslim, ya kai dan wana musulmi, ihris ala iktinami hadhihi al-fursati saniha, ka dage wajen amfani da wannan dama mai tsada, qabla an tafutaka, kafin daman nan ta kubuce maka, fatandam, ka je kana nadama, wala tasa'ata mandam. A irin wannan lokacin kuma da mutum ya zo nadama, sai ga nadaman kuma ba za ta yi amfani ba. Kuma Allah ya faɗa ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba, ya ce yawma idhin yatadhakkaru al-insan, sai ce mene? Wa anna lahu dhikra. Wa anna lahu dhikra, tunawan banza. Allah ya ce tunawan banza, sai yanzu ne zai tuna? Ya ƙi tuna a duniya sai a lahira, sai da ya ga uwan bari. Kamar yadda ɗazu muka ce ka tuba ne tun da wuri, ka tuba ne ba sai da mutum ya ga uwan bari ba, ko ba haka nan ba? Akwai inda Allah ce ni fa ba zan karɓa ba. Akwai inda Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai wanda suka tuba tun kafin ku kama su. An kama mutum kuma sani ya ce ya tuba bayan an kama ka. Allah ka yafe mana. Ai kamar lahira ne, ai duk wanda ya je lahira an kama shi kawai, tun da kabari an fara nuna mishi kawai cewa an je lahira za ka gaya musu. Dole ya fita kiyama ya ce ai ya ji ya gani, ya ji ya gani, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa wa, zai koma ya daidai. To bayan an riga an wuto inda ake so a yi daidai din.
Allah ka yafe mana. Waffaqani Allah wa iyyak liktinami mawasimil khair. Allah ya datar da ni, Allah ya datar da kai ga ganimantuwa da lokutan alkhairi. Wa nas'alu, muna roƙon Allah, an yu'inana, ya taimake mu, fiya a cikin wannan kwanakin, ala ta'ati, akan biya gare shi, wa husni ba da kyautata ibada gare shi. Kuma takardar na ga iyakan abin da suka bugo kenan. Ina ganin ni ma kila iyakan da kuke son karanta kenan. Allah ka karɓa mana abin da muka karanta ɗin nan. Allah ya sanya mizanin kyawun ayyukan mu. Kuma Allah, ina roƙon makaina da duk wanda ke gaban ka nan, Allah ka ba mu iko amfani da abin da muka ji sawu da kafa, kuma ka rubuta mana daraja da ɗaukaka da gafara da kyaututtuka da duk abin da za ka raba, ya Allah, a wannan kwanaki, ka sa muna da rabo mai yawa a cikin shi, ya hayyu ya qayyum ya zal ikram. Ina ganin kamar sauran abubuwan da shi Uthaymin ya rubuta, an ce yawa. To shi kenan, an ce mu tafi da shi wanda ke hannun mu. Allah ya saka alkhairi, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka yafe mana. Duk wanda ke hannun mutane an ce su tafi da shi kawai. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Na'am. Wa alaikum salam.
Ala akwai magana da wani ya yi a nan, ba in ka bai shi
Na'am.
Ya ce masu cajin waya su ma za su samu lada a darasin da kuke na Qur'ani. Ya ce idan makaranta Qur'ani suna ka zo cajin waya, kai ma za ka yi wani a
Eh, yes.
Sai ya kawo magana.
Na gane. To shi kenan, ya zama back to sender kenan ko menene wannan ne? Allah ka yafe mana. Bari ku ji dama abin da ake nema a addini hujja. Shi dai kun ji abin da ya makale da shi ko? Hadisin nan da ya ce haula'i qaumun la yakhibu jalisuhum. Allah zai ce mala'iku, su mala'iku ne za su ce ma Allah, a Allah ko wanda suka zo wurin su ba abin da ya kawo su ba kenan. Su sun zo harkan su ne, ko ya zo hutawa ne, ko ya zo sa caji. Sai Allah ya ce a ai duk inda aka zauna, in dai maganan Qur'ani, duk wanda ya zauna tare da masu Qur'ani, mai zama da su ba zai tashi hannu sufur ba. A ce wai ba komi ya tashi yana kakkaɓe riga, shi ma zai ja kaya. Saboda haka ala zalika shikenan mana ka ja kaya, Allah ka yafe mana. Yawa, amma ka dai san wanda ya zo sa caji, malam, bai kai wanda shi ya zo ana karanta yana gani, in an yi kuskure yana gyara, in an yi daidai yana wani kaɗa kai haka ba. Ai kai ka san ba za ka kamo shi ba. Allah dai ka yafe mana. Yau Allah yana kallon niyya, yana kallon kuma hali. Allah ka kyauta niyoyinmu, ka kyauta halayenmu, ya rabbal alamin, ka canza mummunan halin da kyakkyawan halinka. Kuma Allah ka tsarkake niyoyinmu da zuriyoyinmu. Dukkan niyyarmu Allah ka kyautata shi, duk zuriyarmu Allah ka kyautata su duka su zama tsarkakakku, ya rabbal alamin. Niyyar ma ya zama mai kyau, ya hayyu ya qayyum, duk inda muke, ya rabbal alamin, ya hayyu ya qayyum, ya rabbal alamin, ya arrahmanir rahim, ya malika yawmiddin, ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.